Ilimin fasaha na zamani na ƙara bunƙasa, musamman a sassan arewacin Najeriya. Ɗalibai da dama na amfani da ilimin fasaha ta ɓangarori da dama wajen ƙere-ƙere, suke amfani da kayayyakin aiki da kuma basira suke ƙera abubuwa da yawa kamar mutum-mutumi da sauransu. Ku biyo mu domin ganin yadda 'yan mata suka ba maza mamaki. A wannan zamani da muke ciki dai, akwai makarantu da ke ba da dama ga ɗalibai su yi amfani da basirarsu wajen sarrafa na'urori tare da samun goyon baya daga iyaye. Wannan ne ya sa wasu ɗaliban makarantar sakandaren Penn Resource da ke Gombe suka yi suna tsakanin takwarorinsu na sassan Najeriya, saboda yadda suke ƙirƙirar mutum-mutumi mai aiki da ƙwaƙwalwa da wasu na'urori da ke sawwaƙe wa al'umma rayuwarsu. Ɗaliban kan yi tunanin abin da suke son ƙirƙira, sai su je cibiyar da aka tanada musu inda suke ƙirƙira ta hanyar amfani da kimiyya da fasaha tare da taimakon malamansu. Fatima Abdulhamid, ɗaya daga cikin ɗaliban, ta yi wa DW bayanin dalilinsu na rungumar hanyar ƙere-ƙere na kimiyya da fasaha.
Mutane da yawa suna ganin kamar yana da wahala saboda ba a yawan samun sa nan ta inda muke, sai dai ka kalla a fim ko kalla a bidiyo. To muna yawan kallace-kallace da yake mun samu a makarantar mu an kawo mana komi da muke buƙata, muka ga me zai hana mu shigo mu abin na, saboda shi abu bai da wahala in ka sa ranka a ciki kuma kana so. Muka shigo muka samu muna da komi, muka zauna muka haɗa, kuma mun samu mun yi ya zama daidai. Mun je mu competitions, mun je mu abubuwa da yawa kuma mun samu lambar yabo, mun zo na ɗaya. Alhamdulillah, kuma mun koya wa ƙannenmu, mun nuna mata da yawa kuma cewa abubuwa ba su da wahala.
Ita kuma Fatima Sani Jauro ta ce sun samu ƙalubale a farko, amma bai kashe musu gwiwa ba.
Da farko in ina faɗa wa mutane cewa zan ƙirƙiri wannan abu, sai suna mun dariya, suna ganin kamar baran iya ba. But at long last sai na zo kuma na haɗa kuma ya yiwu ɗin.
Sai dai abin da yake kashe musu jiki shine yadda waɗanda suke son koya ke kallon abun a matsayin mai wuya.
Mutane da yawa sai su ga kamar yana da wahala. In ka kira mutum ya zo ya yi, sai ba zai ga ba zai iya wasu da sai su ta karance-karance ne, shi kuma ba aikin karance-karance ba ne da yawa, kamar aikin hannu yake. Kawai za ka zo ne, akwai abin da ake cewa creative mind, ka sa ranka a ciki, ka gane yadda yake aiki, za ka iya haɗawa.
Kowace shawara suke baiwa sauran ɗalibai?
Ba komai ba ne maza kaɗai suke yi, mata ma za su iya yi. So ya kamata like su tashi su yi ƙoƙari su ma su ga abin da za su iya yi. There are many things they can do.
A cewar malaman da ke koyar da waɗannan ɗalibai, sun tanadi komai da ake buƙata na ƙirƙirar abin da suka zaɓa.
Gaba ɗaya dai abubuwan da ake tunani za a iya amfani da shi a nan wurin mun yi bincike, ba iya ƙasar Najeriya ba, har su China, su America, mun duba me suke amfani da shi, an je wuraren an siyo kaya an zo an ajiye musu. Saboda idan za a yi abubuwa ko kuma sun zo da tunaninsu wanda za su ƙirƙira, za su iya amfani da komai a nan wurin su yi ƙirƙire shi.
Iyaye da masu yi wa ɗalibai jagoranci na ganin ya kamata ake ƙarfafa gwiwar ɗalibai tare da ba su dama.
Ya kamata iyaye su dinga ba 'ya'yansu dama su dinga karanta abun da suke da passion a kai, ta yadda za ka samu akwai yaran da suna da ƙoƙari wajen fasaha da kimiyya, sannan sai iyayensu su dage suna son sai sun karanta wani abu wanda ba shine yaron yake da ra'ayi ba ko yake da ƙoƙari a kai ba. Ina mai umurtan iyaye ko in ba shawari da su dinga barin 'ya'yansu suna karanta abun da suke da ƙoƙari a kai ko abun da suka ga za su iya.
Cirƙa shi, kun dai gani, akwai buƙatar iyaye, malamai da sauran al'umma su zama masu ƙarfafa wa 'ya'yansu gwiwa wajen amfani da ilimin fasaha a rayuwarsu ta hanyar da za su taimaka wa al'umma baki ɗaya. Da ma mata wanda suke zaune suke ganin ba za su iya ba, ya kamata su fito a dama da su. Akwai buƙatar gwamnati ta fito domin ta ba da kayan aiki, ta taimaka wa ɗalibai wajen ganin sun samu ilimin fasaha cikin sauƙi, su ƙera mutane abubuwa da dama wanda zai taimake mu a rayuwarmu ta nan gaba. Asma'u Haruna Ɗalibi, DW Hausa, daga Gombe a Najeriya.